Yau Alhamis, 29 ga watan Janairun shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gomben Najeriya ke ci. Haka zalika kasuwar Funtuwa a jihar Katsinan Najeriya ita ma yau Alhamis take ci. Ga farashin kayayyakin abinci a kasuwar tudu na garin na Bajoga da kuma Funtuwa, inda masara aka sayar da buhu naira 25,000 a kasuwar Bajoga, a kasuwar Funtuwa kuwa masara naira 24,000 zuwa 25,000. Gero a kasuwar Bajoga naira 25,000 zuwa 26,000. Gero a kasuwar Funtuwa naira 39,000 zuwa naira 40,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa roshaɓa kuwa naira 17,000 a kasuwar Bajoga, sannan akwai nau'ukan dawan da suka zarta naira 20,000 ma. Dawa a kasuwar Katsina na Funtuwa naira 25,000 zuwa 26,000. Wake a kasuwar Bajoga naira 51,000 zuwa 52,000. Wake a kasuwar Funtuwa jihar Katsina kuwa naira 54,000 zuwa 55,000. Waken suya a kasuwar Funtuwa naira 64,000 zuwa 65,000. Shinkafa a kasuwar Bajoga naira 20,000 zuwa 30,000. Shinkafa wacce aka yi wa aiki mai tsaba kenan naira 80,000 zuwa 90,000 har zuwa 100,000, domin ita shinkafa tana da nau'uka mabambanta. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku kasance da mu a mako mai zuwa don jin halin yadda kasuwannin tudu ke ciki. Yaya farashin kayan abinci yake a kasuwannin tudu na yankunanku? Sai mun ji daga gare ku.